Da rinjayar da mafi yawa, domin an ce man fi samawati ya koma ga masu hankali kawai. Ma ya ce ma fi samawati wa ma fil ardi ya hada da komi da kowa. Wa huwa al-aziz al-hakim, kuma shi Allah mabuwayi ne fi mulkihi, a cikin mulkin shi, al-hakim mai hikima ne fi sanihi, cikin abin da yake aiwatarwa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kira masu imani.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Allah Maɗaukaki ya kira muminai, ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, lima taquluna, dan me kuke faɗa, fi talabil jihadi, wajen neman tafiya yaƙi, bayan ba a ce ku tafi ba kuke neman ku tafi, kuna faɗan ma la taf'aluna, abin da ba ku iya aikatawa. Iz in hazamtum bi Uhud, yayin da an riga an karya ku gurin yaƙin Uhud. Kun sani musulmai sun samu matsala wajen yaƙin Uhud saboda biyayya da koyarwar shedan. Duk lokacin da musulmai suka yi ma shedan da'a, to kuma zai jefa su cikin matsala. Shedan ya karantar da su an ci nasara, su sabko su samu ganima, suka sabko kuma ainihin karaya ta same su. To bayan wannan kuma suka zo suna neman tafiya wurin yaƙi, Allah ce dan me kuke neman abin da ba ku iyawa? Kabura maqtan inda Allah, ya girma da zama laifi a gurin Allah, an taqulu ma la tafa'aluna, ku riƙa faɗar abin da ba ku iya aikatawa. Wannan kenan. Ay inna Allah yabghadu al-qawla bila fi'l, Allah yana hushi da yin maganar da ba a aikata ta. Don haka nan ba sai gurin yaƙi ba, mutum ya riƙa faɗa abin da bai aikatawa gurin Allah laifi ne. Kada ka faɗi abin da ka san baka iya yi. Sannan sai Allah ya koma ya gwada ma mutane yadda ake tafiya wurin yaƙi. Inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Lalle Allah yana so, yansur yana taimakawa, wa yakrumu kuma yana daratawa ya girmama ga suwa alladhina yuqatiluna fi sabilihi, waɗanda suke yin yaƙi domin ɗaukaka hanya Allah, saffan suna cikin sahu, safin ka annahum bunyanun marsus, kamar su wani irin gine bangaye ne, gine-gine masu ɗamfare da juna, masu taimakon juna. Mulzaqan ba'dahu ala ba'din, ba'duhu ala ba'din, sashen su ya shiga cikin sashe, sabitun suna tabbata wuri guda. Wa hadha ta'limun lil muslimina, wannan koyarwa ce ake ma musulmi, kaifiyatul istidad li muqabalati al adu, yadda za su yi shiri na huskantar makiya, bi an yakunu safan, su zan sahu guda. Wa hasahum ala zalika, kuma Allah ya kwadaitar da su akan wannan, bi anna Allah yusa'id, cewa Allah yana yin taimako, yana ba da agaji, man yafa'aluhu, wanda duk yake aikata haka, wa yansuruhu, kuma Allah yana taimakon shi, yana bashi nasara. Walam takun hadhihi al-kayfiyya qabla al-islam, wannan yanayi na koyar da yadda ake shirya mayaka su yi sahu da ainihin inspection da duk yadda ake yin yaƙi, wannan ba a san shi ba kafin musulunci. Su ma turawa sun koya ne ga koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Qabla al-islam lan takun ma'rufa, ba ta zan sanannen abu ba inda al-qitali, a gurin yaƙi, sai bayan ainihin Qur'ani ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mutane, sannan wannan kaifiya ta zama sananniya. Min shuruɗin najahi fil harbi, yana daga cikin sharuɗan cin nasara a gurin yaƙi, ta'zimur ra'is al-qa'id al-a'la, girmama shugaba wanda yake shine babban jagora. Sai an girmama shi, an yi mashi da'a, an bi abin da ya ce, sannan a ci nasara. Wannan kenan. Wa hifzahu sirran wa alanan, da kiyaye shi a ɓoye da bayyane, amma ya azihi, daga duk abin da zai iya cutar da shi. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce:
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم؟ فلما زاغوا القوم الفاسقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mama da wannan qadiyya din. Yace wa id qala Musa liqaumihi, uzkur, ka tuna lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce ma mutanen shi, ya qaumi, ya mutane na, lima tu'zunani, dan me kuke cutar da ni? Suna faɗin maganganu da ba su dace ba dangane da Annabi Musa alaihi salam, ko bisa jahilci ko bisa ainihin ƙiyayya. Lima ta'uzunani, don me kuke cutar da ni? Ta'anu fi jismihi, sun yi suka cikin jikin Annabi Musa alaihi salam. Wa qalu innahu adir, sun ce shi yana da gwaiwa, bayan ba haka ba ne ba. Wannan kenan. Ay man tafakal khasiyya, yana da ainihin bulada ɗin shi ta kumbura. Walaysa kazalika, kuma abin ba haka yake ba. Suna faɗan haka ne saboda wata al'ada ta su ta jahiliya da ya ƙi joinin da su, ya ƙi shiga cikin su. Wannan kenan. Wa idza tasalat al'idayatu ila ta'an, idan suka ta kai, wato wannan ainihin cutarwa har ta kai ga suka fi jismihi, wajen jikin shi, fa hiya fi ghairihi ashad, to wajen wani wanda ba shi ba zai yi tsanani. Wa kazzabuhu, kuma a ƙarshe suka ƙaryata Annabi Musa ma baki ɗaya. Bayan su kai suka ma ƙaryata shi, ba su yarda da abin da ya zo da shi ba. Annabi Musa ya ce masa, wa qad ta'lamun, kuma haƙiƙa kun sani, anni rasulullahi ilaikum, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Kun san wannan, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. War rasul yahtaram, shi kuma manzo girmama shi ake yi. Falamma zagu, yayin da suka karkace, adilu anil haqqi bil izaya, suka kauce, suka kibin gaskiya, suka ci gaba da cutar da Annabi Musa alaihi salam. Azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Amalaha anil huda, ya juyar da ita daga barin shiriya. Wa an iktisabil makarim bil jihad, suka kasa tattala abin da za su girmama kansu, su girmama ainihin aikin yaƙi, wa gairihi, da makamancin wannan, min a'malil khairi, na ayyukan alkhairi. Wannan kenan. Ishadamu asasal bina, saboda sun ruguje foundation na ginin duka baki ɗaya. Wanda ya karyata manzo, ya cutar da manzo, ya ruguje foundation baki ɗaya. Bitarki ta'zimil qa'id al'ala, saboda sun bar girmama jagora wanda yake babba. Falam yanjahu, bas ci nasara ba fi hayatihim ad-dunya wal ukhra, bas ci nasara ba cikin rayuwarsa duniya da lahira, saboda wannan ɗabi'a ta rashin girmamawa ga shugabansu. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah bai shiryar da mutane wanda suke fasikai. Su waye fasikai? Alladhina yakhrijuna an tariq al-haqq, waɗanda suke hita daga hanyar gaskiya. Al-kafirina bi amrihi wa nahyihi, waɗanda suka kafirce suka butulce ma umarnin Allah da hanin shi. La yahdihim ila ma yarfa'u sha'nihim, baya shirye da su ga abin da zai daga sha'anin su, min al-jihadi, na jihadi, wa gairihi, da makamancin wannan. Saboda haka duk mutumin da ya bi son zuciya, abin da ke tare da shi watsewa. Bin gaskiya da bin koyarwar manzanni shi ke sa a zauna lafiya. Yin abin da mutum ya ga dama ya zaɓi rayuwar shi ya bi shine bin son zuciya. Allah ya ce fa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Saboda haka nan hanyar zuwa aljanna shine biyayya ga dokokin Allah da dokokin manzon shi. Hanyar tahiya wuta shine yi ma manzo tawaye, kuma kowane manzo cikin manzannin da Allah ya aiko, in kai mai tawaye, kai ma Allah tawaye. Allah maɗaukaki ya sake cewa
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake tunatar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ainihin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce wa id qala Isa ibn Maryam, tuna kuma ka tuna lokacin da Isa dan Maryam ya ce, ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il, lam yaqul ya qaum, bai ce ya qaum ba, sai ce ya bani Isra'ila, li'annahu la aba lahu fihim, saboda bai da baba cikin su. Wa in kanat ummuhu minhum, duk da kasancewa mahaifiyar cikin su take, wa hiya min ashrafihim, Nasaban, tana ma cikin madaukakan dangantaka a cikin su. Aw inna ma nadahum bismi jaddihim Isra'il, ko kuma ya kira su ne da sunan kakansu shine Isra'il, talattufan, dan ya tausasa zukatansu, wa talaban, da kuma nema an yasgauli da'in, su karkata su saurari wani mai kira, ya da'uhum, wanda ke kiransu, bida'awatihi ila Allah, da kiran da yake musu zuwa ga Allah. Shi yasa sai ya danganta su da ainihin kakansu Isra'ila, ce ya bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, haƙiƙa ni rasulullahi ilaikum, manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, kuma ina gaskata abin da ya gabace ni, qabli ay at-taurat. Annabi Musa yana gaskata at-taura, shine min at-taurati. Bayan gaskata at-taura, ya yadda da at-taura littafin Allah ne, shi kuma ya zo da injila. Sannan kuma mubashiran bi rasulin, kuma ina yi maku bushara da wani manzo yana tafi, ya min ba'di, zai taho yana nan baya na, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Ahmad yana cikin sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine a cikin ainihin littafin Annabi Isa alaihi salam. Ahmad yahtamilu an yakuna af'ala tafdil, yana iya yiwa ya kasance yana cikin ainihin fi'ilai na tafdil. Ahmad min al-mabni lil fa'il, ay aktharu hamidiyatan lillahi ta'ala, wanda ke da yawan godiya ga Allah maɗaukaki, min gairi fiye da wani shi. Ai kaunihi hamidan lillahi, kasancewa shi mai yawan gode ma Allah. Wa yahtamilu an yakuna min al-maf'ul, yana iya zama kuma maf'uli ne, ay aktharu mahmudiyya min gairihi, wanda aka hiyan gode mawa fiye da wani shi. Ai kaunil khalqi yahmadunahu, yadda mutane suka kasance duka halittu suna gode ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aksara min kaunihim yahmiduna gaira, fiye da yadda suke gode ma wani ba shi ba. Wa qad zakara Isa hadha al-ism, Annabi Isa ya ambaci wannan ainihin suna ala hamdin, akan godiya, li'anna kaunihi hamidan lillahi sabiqun ala hamdil khalqi lahu, saboda zaman Annabi sallallahu alaihi wa sallam mai gode ma Allah ya gabaci godiyar da su mutane suke mashi. Li'annahum lam yahmaduhu illa ba'da wujudihi, saboda mutane ba su gode mashi ba sai bayan samuwar shi, fil kharij, a hili. Wa hamduhu lillahi qabla hamdi nasi lahu, godiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma Allah ta gabaci godiyar da mutane ke mai tun kafin ainihin su gode mashi ya gode ma Allah. Wa li'anna Ahmad, saboda shi wannan Ahmad huwa al-mazkur fil Injili, sune shine aka ambata a cikin Injili. Wa ismuhu sallallahu alaihi wasallama inda ahli samai, kuma wannan Ahmad shine sunan shi a wurin ainihin halittun sama. Ashhar min Muhammad, ya fi shahara ma fiye da Muhammad wanda ya zo ainihin a gurinmu. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, falamma ja'ahum, yayin da Ahmad ya zo masu, ai ja'a Ahmad al-mubashshir bihi li bani Isra'il, Ahmad ya zo wanda ake bushara da shi ga bani Isra'ila, li yu'minu bihi, dan su imani da shi, in ja'ahum, in ya zo masu, liyaqtadiya bihim ghayruhum, dan wasu su koyi da su, fi zalika, a cikin wannan, fa yashrafu, kuma wannan zai sa su ɗaukaka, domin yadda da Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zai daga darajar su. Sadda ya zo masa bil bayyinat, da bayyanannun hujjoji, al ayatu wal alamat, ayoyi da alamomi da ke nuna shi manzo ne daga gurin Allah. Me ya faru? Kalu, he suka ce, haza sihirun, wannan sihiri ne, ay almaji' bihi, wannan abin da ya zo da shi sihiri ne. Wa fi qira'atin sahirin, wata qira'a aka ce haza sahirun, ay alja'i bihi, wanda ya taho da wannan Qur'anin dan sihiri ne, mubin, mai bayyanar da sihiri. Wannan magana sun zalunci kansu da ita. Sai Allah maɗaukaki ya maida masa ansa.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa man azlama, ba wanda yafi zama azzalimi, la ahadin ashadda zulman, ba wani mutum wanda yafi zama azzalimi, mimman iftara ala Allah al-kadhiba, fiye da wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta ma Allah, bi nisbati ayatihi ila iftira'i ahadin, ta hanyar danganta ayoyin Allah akan kirkirar wani, min al-khalqi, daga halittu. Wannan wanda duk yayi wannan yahi kowa zama azzalimi. Aw bi idayati rusulihi, ko kuma ta hanyar cutar da manzannin shi, wa takdhibihim, da ƙaryatar da su, da ƙaryata su, li ibtali ma ja'u bihi min al-haqq. Ana yin haka ne don a bata abin da suka zo da shi na gaskiya. Wanda yayi wannan shine babban azalimi a duniya. Babu macucin kanshi da kanshi kamar wanda ya ƙi bin dokokin Allah, ya ƙi yarda da manzannin Allah.
Wa huwa yud'a ila al-islam, alhali ana kiran shi zuwa ga musulunci, al-istislam lillahi, ya miƙa wuya ga Allah. Wannan kenan. Walima ya'muru bihi min amri al-jihadi, da kuma abin da Allah ke ba da umarni gare shi na Umar na aikin al'amarin jihadi wa gairihi da makamancin shi, li fa'idatin, saboda wata fa'ida, tarji'u naf'uha, wanda amfaninta yake dawowa ilaihi, ga shi wanda ke yin aikin. Kenan jihadi kwangila ce Allah ke ba bayi shi, ko jihadi na takobi, ko jihadi na dukiya, ko jihadi na ainihin ilimi, ko jihadi na aiki da ƙarfi, ko jihadi na aiki da ilimi, duk abin da mutum zai amfani da shi ya jihadi, kwangila ce Allah ya bashi, amfanin zai komo gare shi, in yayi Allah zai saka mashi. To sun kasa fahimtar wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ce, wallahu la yahdi al-qawma zalimin, kuma Allah bai shiryar da mutane waɗanda suke azzalimai, alkafiri na kafirai. Me ya sanya suke yin wannan aikin? Manufarsu ita ce
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Manufar waɗannan mutane ita ce yuriduna liyutfi'u nurallahi, suna nufi ne su buce hasken Allah, ai shari'ahu, shari'a shi, wa barahinahu, da hujjojin da ke tabbatar da Allah shi kadai ake bauta mawa. Manufarsu su rihe wannan a bayyayin shi, a koma a ɗauki addinin Allah ƙauyanci, a ɗauki addinin Allah bai iya gudanarwa, a ɗauki littafin Allah bai iya controlling ɗin duniya. Wanda ya tafi da irin wannan ya halaka. Wajibi ne ka sanya ma kanka cewa littafin Allah shi kaɗai ke iya daidaita duniya, shi kaɗai ke iya zaunar da duniya lafiya. Ku riƙa kula da irin waɗannan ƙa'idojin, tunda kun yadda cewa idan bature yawo injin yana sanyo manual tare da shi, in ka kauce mu biyayya ga wannan manual ɗin zaka samu matsala. Ya ce a sanya kusa namba 7 nan gurin, sai ka sa namba 3, ka san ba ta yi, ko sai kai dabalin ka ce ka sa namba 14 ba ta shiga ba, ka ce bari in murza da ƙarfi, kaga zaka bata abinka. Me ya sanya? Saboda wanda ya abun ba haka ya ce a yi ba. To tunda kun yarda da irin wannan, kai ma da aka yi ka yinka, aka yi assembling ɗinka da injin da ke tare da kai bisa ƙirjinka, da wanda ke bisa ƙwalwarka, da system ɗin da ke cikin cikinka, duk wani ɗan abu da ke cikin cikinka yana aiki, da gabanka, da jijiyoyinka, da hanyar ruwa, da hanyar iska, da hanyar jini, da majiyai daban-daban. Wanda ya yi ka shi ya ɗoro maka littafi wanda za ka zauna lafiya, ya kuma san suluk naka, ya san gudanarwa taka, ya san shu'ur naka, shi ya sanyo maka littafin da za ka zauna lafiya. In ka fahimci cewa kana da wata hanya da za ka zauna lafiya ba da bin littafin Allah ba, ka yi kuskure. Wannan shine gaskiyar magana. Shine Allah ya ce suna nufin su wuce hasken Allah, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, da bakunansu, ai bi aqwalihim, da zantuttukansu, annahu sihirun, su ce qur'anin sihiri ne, wa shi'irin, su ce waƙa ce, wa kahanatin, su ce ai qur'ani bokanci ne. Wallahu mutimmu nurahu, Allah mai cika hasken shi ne, muzhiru nurahu, mai bayyanar da hasken shi ne, kuma zai yi haka nan, walau karihal kafirun, ko da kafirai sun kyamaci haka. Zalika wannan kenan. Wa karahata itmamin nur, karhanci da kyama wajen cika hasken Allah da ba su so Allah ya cika, kufranin kafircewa ce ni'matallahi, ga ni'ima Allah. Kufranin ni'matallahi, kafirce ma ni'ima Allah ce. Don haka nan baka da wata ni'ima wadda ta wuce ni'imar da Allah subhanahu wata'ala yayi maka. Ya halitta ka, ya sanya ka mutum, ya baka lahiya, kana ji da kunne, kana gani da ido, kana shaƙa da hanci, kana ɗanɗano da baki da zakari, kana ainihin in an taɓa ka kaji, in ka taɓa ka ji, in ka ji yunwa ya baka abinci, in ka ji ƙishirwa ya baka ruwa, kana da hankali, ba dabba ba ne ba kai, baka da rashin, baka da hauka. Wannan da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ya haɗa ka da ilimi, ni'ima ce mai girma. Ka yi godiya ga wanda ya baka wannan ni'ima, kai biyayya gare shi, shine zama lafiya. In ka kasa gane cewa wannan shi ya kamata kai ma biyayya, sai kai biyayya ga wanda bai ba da contribution ga komai na rayuwarka ba, bai san yadda aka halitta ka ba, shi ma halitta shi aka yi. Bai yiwuwa ka rabi da mai halitta ka koma ga wanda aka halitta ku tare, ka ce shi kake da ainihin buƙatar ka bauta mawa, ko shi kake buƙatar ya taimake ka. Wannan kuskure ne da rashin fahimta. Wanda yake da fahimta irin wannan ya tafi lahira ya faɗa wa matsala. Saboda ka fahimta Allah subhanahu wata'ala Shine ka fahimce shi kuma ka yarda da shi kuma ka bauta mashi kuma ka gode mashi. Wannan shine gaskiyar magana. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Ka karanta? Allah shine wanda ya aiko da manzon shi da shiriya wa dinil haqq, da addinin gaskiya, li yuzhirahu, dan ya bayyana da shi, alihi, ya daga shi, ala dini kullihi, akan dukkan sauran addinai, jami'al adyan lil mukhalafati lahu, dukkan addinan da suka saba da shi. Allah ya kira su da addinai, amma ba addinan gaskiya ba. Addinin gaskiya shine inna dina indallahi al-islam. Addini a gurin Allah shine addinin musulunci, kuma zai daga shi walau karihal mushrikuna, koda mushrikai sun kyamaci zalika wannan. Fa inna karahata dinil haqq, kyama ga addinin gaskiya, allati tadammanatu kalimatu la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya ƙunshi kalmar la ilaha illallah ko kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah ta ƙunshi wannan addini. Saba ma wannan shirkun shirka ne. Walidhalika walau karihal mushrikun, shi sa Allah ya ce walau karihal mushrikuna. Walul Islami, daukakan musulunci, ala jami'il adiyani, akan sauran addinai, ma'lumun, wannan sananne ne, bidarura, larura ma ta sa ka fahimci wannan gaskiya ne. Wa ghairil muslim ya'rif bidarura, wanda ma ba musulmi ba larura ta sa ya sani annal islam Arfa min dini, musulunci ya fi addinin shi ɗaukaka. Wala yamna'u ar-ruju' ilayhi, ba abin da ke hana shi dawowa ga addinin musulunci illa hasan illa sadda shaytan lahu anhu, face dannewa da kauda shaydan da yayi daga gare shi. Domin ba wani wanda zaka bauta ma wanda zaka yi tunanin cewa ya ba da wani abu contribution na halitta ka da Allah yi. Shi ma halitta shi akai kuma mutuwa yake yi, kowane ne ya zama babu shi. Shi ko Allah hayyun ne la ya mutu. Kuma duk wanda kake bauta ma mabukaci ne, fakiri ne ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah maɗaukaki. Da haka na rashin hankali ne mutum ya kasa fahimta Allah ake bauta mawa shi kadai, ko kuma mutum ya fahimta dadewar basira saboda Allah ya wuce dan wuta ya kasa ganewa. Walamma akbar Allah, yayin da Allah ya ba da labari annahu yatimmu nurahu, zai cika hasken shi, walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun kyamaci haka. Wadhalika yu'li dinahu, haka nan zai daga addinin shi, ay al-islam, ala jami'il adyani, akan dukan addinai, walau karihal mushrikuna, ko da kafirai mushrikai sun kyamaci haka. Fala hajata min jihatillahi fil jihadi, babu buƙata ta ɓangaren Allah cewa dole sai kun yi jihadi, lizalika, ga wannan. Walakin ja'ala al-jihada, sai dai Allah ya sanya muku jihadi ala jihati takhlif, akan huskar ya dora muku aiki ne na kwangila, allazi yas'adu bihi man qama bihi, wanda ya tashi da shi zai ɗaukaka, wanda yayi jihadi zai samu lada, zai koma gurin Allah a matsayin babban mutum. Man qama bihi, wanda duk ya tsaya da shi. Wa yashqa bi tarkihi, kuma mutum yana zama shaqi, marashin arziki, ta hanyar barin yin jihadi. Man lam yati amra Allah, wanda bai bi al'amarin umarnin Allah wa fihi, a cikin shi. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, hal adullukum ala tijaratin, shin kuna son in shiryar da ku zuwa wani kasuwanci, wani fatauci, tunjikum, wanda zai tseratar da ku, min azabin alim, daga azaba mai radadi, mu'liman, mai tsanani? Haka annahum qalu na'am, sai ka ɗauka sun ce muna so ya rasulullah shiryar da mu, muna so ya Allah shiryar da mu. Sai Allah ya ce tu'minuna billahi, shine mataki na farko, ku yi imani da Allah, tadumu alal iman, ku dawwama akan imani billahi, da Allah, wa rasulihi, da manzon shi, wa tujahiduna, sannan ku yi jihadi fi sabilihi, fi sabilillahi, domin daga addinin Allah. Ku yi wannan jihadi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi da dukiyoyinku kuma ku yi da kawunanku. Kaddama amwala, Allah ya gabatar da dukiyoyi alan nafsi, akan kai, li izzatiha, saboda girman darajar dukiya, aw li annaha qiwamin nafsi, ko da ita ce, ko kuma saboda dukiya da ita ce ake tsayo a rayu, aw li annaha allati yabda'u biha bil infaq, saboda ita ce kuma, ko kuma dan ita ce ake fara ciyarwa da ita. Haza bi manzilati saman, wannan ku yi amfani da dukiyarku, ku yi amfani da kawunanku, ku baza ƙoƙarinku, ku yi yaƙi, shine matsayin dukiya Alladhi yadfa'uhu al-mushtari, wanda mai saye yake miƙawa fi tijarati, a wajen kasuwanci. In ka je zaka saya, ba kuɗi zaka ba da ba, to nan ka ba da dukiyarka, ka ba da kanka, ka yi jihadi fi sabilillah. Zalikum khairul lakum, wannan shi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun zan masana, annahu khairun, shi alkhairi ne, lakum, gare ku, fa'aluhu, ku aikata haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa:
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها، نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Yaghfir lakum, Allah zai gafarta muku. Wannan jawabu shart ne muqaddar. Ai in tafa'aluhu, in kuka aikata wannan ainihin jihadi da aka ce ku yi da dukiyoyinku da kawunanku. Yaghfir lakum, Allah zai gafarta muku. Huwa bi manzilatil mabi. Wannan shine matsayi na abin da kuka saya. Allazi ya'khudhuhu al-mushtari, wanda mai saye yake an sami na bai daga mai saidawa, fi muqabalati saman al-madfu'u lahu, wajen muqabala da kuɗin da ya mika. Kun mika jihadi da kanku, kun mika jihadi da ainihin dukiyarku, Allah kuma ya gafir lakum zunubakum, zai gafarta muku zunubanku, wa yadkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma ya shigar da ku aljannatan da ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su, wa masakin tayyiba, da wuraren zama masu daɗin zama tsarkaka, fi jannati adnin, a aljannar da ake tabbata ciki, ikamatin wadda ake tabbata zannawa ciki. Zalika al-fawz al-azim, wannan shine babban rabo, ar-ribhul kabir, riba mai girma, fi tijaratin, a wurin ainihin kasuwancin ku. Wani ya tambaye ni karatun jiya cewa binan magana shi matan aljanna da ake ta magana kyawawa kaza kaza, masu shekaru ƙanana ko kuma madaidaitan shekaru, ɗaurarru, shin ya matanmu na duniya suke in sun je lahira? To wa ke halittawa ba Allah ba? Su waɗancan wa ya halicce su? Su waɗannan? To Allah subhanahu wa ta'ala zai mai da matan duniya su ma ɗaurari yadda waɗancan suke, kamar ba su taɓa zowa duniya ba. Ya kyautata ainihin sifar jikinsu, ya mai da su yara. Shi ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Yana ainihin wani abin kamar wasa da wata mata, irin halattaccen wasan da yake yi na hakika. Hankalinta zai tashi, ya ce sai an mai da ke yarinya. Saboda haka yarinya za ki koma ɗaurarra, wadda komai nata ba inda ya saki, kamar budurwa. Sannan kuma rahaman mai girma shine na za'ana ma fi qulubihim min ghillin, mun cire duk abin da ke cikin zukatan 'yan aljanna na ainihin kwafe ko damuwa da juna, ba mai ainihin bakin cikin wani. Za ka ji cewa kowa kamar ɗan da ka haifa wanda kake so. Kun san mutum ba wanda yake so da ɗaukaka kamar ɗan da ya haifa, kowane mutum. Yanzu in kana da wani matsayi ko na dukiya ko na wani ainihin aiki ko na menene ɗaukaka, to kana sha'awar ɗanka ya wuce position ɗin da kake da shi. In ba ɗanka ba, baka da wanda kake da sha'awar ya wuce position ɗin da kake a kai. To ‘yan aljanna za su koma kamar ‘ya'ya tsakaninsu, kowane na ƙaunar kowa, har da matan aure da ke auren mutum ɗaya suna komawa suna ƙaunar juna. Abin da ke matsala an cire. Sannan ɗaya daga cikin matsalolinmu na duniya ai shine hadda talauci, hadda talauci. Ko mata da kake ganin ana yawan shari'a, ba da talakawa ake shari'a ba. Ka taɓa ganin mace ta kai Alhaji honorable abin nan kotu? Ba a yi. Su sai dai a ta wurin boka ma dan a gyara zama, ko kuma a yi mai biyayya da shaye-shaye da liƙe-liƙe da abubuwa dai daban-daban ga suna. Ko ba haka suke yi ba? Don ka mata na falauniya, an ɗauke su da babban mota sun je gidan malam, ko sun je gidan wane, ko sun je wurin shopping, a haɗo musu shahe-shahe, barbaɗe-barbaɗe da sauransu. Mijin mawadaci ne. Amma ka dawo baka dawo da komai ba sai alayyahu, kila ma babu alayyahu ɗin. To wani gyaran me za a yi maka? Sai dai a yi ta haƙuri ana tsaki kawai. To lahira duk wannan matsalar babu ita, an kau da ita, kowa mawadaci ne. Nama sai ka zaɓa, abinci iri-iri sai ka zaɓa, ga lahiya isassa, za ka ji ka garau, ba wani abu, ba damuwa, ba rashin lahiya.
Yadda ka san ɗaurarren mutum wanda irin ainihin yadda ka tashi cikin nishaɗi, ga kuɗi, ga abinci, ga lahiya, kuma ran nan ba a yi zahi ba, haka za ka ji ka fayauto. Ɗan aljanna kullum haka yake, su ma matan haka suke kullum cikin nishaɗi da jin daɗi. Saboda haka matsala babu ita balle a yi baƙin ciki da wani, kuma Allah ya kakkaɓe damuwa ta cikin zuciya. Kuma mata na duniya idan Allah ya haɗa su da mazansu, to su ne shugabannin matan da ka aura, hatta hurul ain na duniyan su ne shugabanninsu. Saboda haka nan wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, masu yin ƙoƙari su ci gaba da ƙoƙari su riga juna shiga aljanna. Wannan shine gaskiyar magana. Wanda ya bari aka bashi shi ya wulaƙanta kanshi. In ka ganka wuta, kai kai kanka wuta. In kin ganki wuta, ke kika kai kanki wuta. Domin Allah subhanahu wata'ala ya bayyana ma kowa, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. In ka ga kanka cikin wulakanci, kai ka wulakantar da kanka. Kada ku damu da magana wai talauci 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 gaskiya ne, akwai shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana roƙon Allah ya raba shi da talauci. Ta ɓangare guda kuma yana son ya tashi cikin zumratul fuqara. Me ya sanya? Saboda shi talauci gurin Allah ba kaskanci ba ne in kana da imani. Rashin imani shine kaskanci komin wadatarka. Saboda ku kula da irin waɗannan abubuwa. Allah zai gafarta maku zunubanku, ya shigar da ku aljanna. Sannan kuma Allah maɗaukaki ya ce mi wa ukura, ka karanta, wa yu'tukum ni'matan ukura, kuma Allah ya baku wata ni'ima ta daban, tuhibbuna, wanda kuna son, tafaddulan minhu, shine falala ce daga gurin Allah. Wa hiya ita nasrun min Allah, nasara daga gurin Allah, lakum gare ku, ala adaikum, ku ci nasara akan makiyanku, ku zauna lafiya. Wa fatahun qaribun, da kuma wani budi wanda ke zuwa kusa, alal biladi, akan garuruwa wanda za ku ci nasara akan su. Wa taglibu ahlaha, kurin jayi mutanen wurin, alkufar, kafirai. Wa min dalika fatahu Makka, daga ciki akwai buɗe Makka, wa Farisa da Farisa, wa Rum da Rum, wa gairiha da makamantansu, fi muddatin qalilatin, cikin yan mudda mata ƴan karama, dan lokaci kaɗan. Wa yuqalu annahu fatahu al-arda, an ce sun buɗe ainihin ƙasashe al-ma'mura wa'anda da ba hannun suke ba, fi aqalli min nisf qarni, cikin ƙasa da ainihin rabin ƙarni, ƙasa da shekara 50 suka buɗe ƙasashen da ba a tunanin za su iya buɗe su koma hannun addinin musulunci. Allah ya ce wa bashiril mu'minina, kai mu'mine bushara, bil fatahi da buɗi, wal fatahi da ainihin da nasara, wal fatahi da buɗi. Wa inna zalika, lalle haka, mustamirrin, mai ci gaba ne, ma damu alal haqqi, matukan musulmai sun dawama akan gaskiya, kama umiru bihi, kamar yadda aka umurce su da shi. In kun ganku da matsala, ku ne kuka jefa kanku. Inda za ku tsaya ku riƙe addinin Allah da ka'idojin rayuwa na musulunci, ba ku raina Qur'ani ba, ku raina manzon Qur'ani ba, to za ku zanna lahiya, Allah zai baku cikin ci gaba. Ku diba ku gani ƙasashen da ke riƙe da Qur'ani irin Saudiya, har yanzu ba su da matsalar rayuwa. Talakansu ma nama yake ci, duk wanda ke zuwa Saudiya ya sani. Ba kai yanzu da ke neman dusa a wara ba a yi maka dambu da ita. Ko ba haka muke rayuwa ba yanzu? Me ya kawo haka nan? Har yanzu ba mu yarda cewa Qur'ani ne abin rayuwa ba. Mun ɗauka mu ne za mu iya rayuwa da kanmu. Sannan kuma shugabanninmu majority jahilai ne kan huska addinin musulunci. Ƙila ka ce na zage su, ba zagin su ne ba. In ba jahili ba, wane ne zai ba mace hannu gaban jama'a? Katuwar riga na sanye da katuwar riga, kuma dattijon ƙasa ya ba mace hannu gaban jama'a, jahili ne. In kuma ba jahili ba ne, ya saki addinin, ya saki ilimin, yana wasa da ilimi kenan. In mutum bai aiki, yanzu me muka gama karantawa? Kabura maqatan inda Allahi kenan. In kana da ilimi kake aikata abin da ba daidai ba, ka shiga cikin wannan hukuncin. Ba daidai ba ne ba, ba mu sassaftawa kan wannan abin. Musulunci bai yarda da shi ba. Saboda haka ku gyara, kuma ku sani, kada ka zo kana ainihin abin ko kana wani shugabanci na wani wuri, a kira ku za a yi sabkar karatu, ka zo kana ba 'yan mata hannu, kuskure ne wannan, ya saba wa musulunci. Da mun ga ka ba ainihin budurwa hannu, mun san kai ko dai mu ce maka jahili ko fasiki. Ba yadda za ka samu shiga a musulunci. Musulunci bai yarda da wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai yi mubaya'a da mata ta hanyar ba su hannu ba. Kuma yayi bayani cewa ka ɗauki garwashi ga hannunka ka rince har ya mutu, ya fi sauƙi wurinka da ka ba macen da ba taka ba, ba muharramarka ba hannu. Wannan ba daidai ba ne ba. Musulmi abin muharramarka ba daidai ba ne ba. Taqaddama, labari ya gabata, anna Allaha huwa alladhi yutimma nurahu, Allah shine ke cika hasken shi, wa yu'li dinahu, ya daga addinin shi, ala sa'iril adyani, akan sauran addinai. Wa innamal jihad, shi dai jihadi kawai taklifin, dora aiki ne Allah ya min takalifin shari'a, yana daga cikin ayyuka na shari'a wanda Allah ke dora wa mutane, allati yakunu li hifziha nasrullahi, wanda da kiyaye ta ne nasarar Allah take tahowa. Falizalika, saboda haka, qala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا الله كما قال عيسى ابن مريم، كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu ansarallahi, ku kasance mataimaka ga addinin Allah. Wannan kenan bil idafati ansarallahi, wa fi qira'atin bi nafi ansara, kunu ansaran lillahi ko ansarallahi, wa raddil alif ila ma qablaha, ku zama ainihin mataimaka ga ainihin addinin Allah. Wa jarra ismul jalala ay shara'i'ahu, ku zama masu taimaka ma shari'o'in Allah, min dimniha al-jihad, cikin wannan jimla ta ainihin wato iyakoki ko kuma shari'o'i da ku taimaka mawa akwai jihadi, allazi huwa sanami qiwamiha, wanda shine tozon da ke ainihin addinin ke tsayuwa akan shi, kama fi hadisin zakarahu nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo cikin hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya hidi, jihadi shine tozo na rayuwa ta addini. Wannan kenan. Ku zama mataimaka kamar kala Isa ibn Maryam, kamar yadda Isa dan Maryam ya ce lil hawarini, ga hawariyawa. Suwaye hawariyawa? Ashabu, abukan tahiyar shi, min al-amin ansar, man ansari ila Allah, suwane ne masu taimako na ila Allah, zuwa ga Allah? Ay man al ansari alladhina yakununa ma'i mutawajjihan ila nusrati Allah, suwane ne mataimaka waɗanda za su kasance tare da ni mu huskanci taimakon addinin Allah, fi itimami nurihi, cikin cika hasken Allah, wa ila addinihi, da daga addinin shi. Yana shelanta wannan, qalal hawariyun, sai hawariyawa suka ce, hawariya su ne asfiya Isa, tsarkakan mabiya Isa, kamar matsayin sahabbai suke wurin Annabi Isa. Qalal hawariyun, hawariyawa suka ce, nahnu ansarullahi, mu ne mataimaka addinin Allah. Wal hawariyun, hawariyawa, asfiya Isa, tsarkakan mabiyan Isa, wa hum awwal man amana bihi, su ne farkon waɗanda suka yi imani da shi, kamar yadda su Abubakar Siddiq suka fara yin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa kanu 12 rajulan, sun kasance su mutum 12 ne mazaje. Sunansu ya samo min alhur, daga fari, wa huwa albayad alkhalis, shine tsarkakken fari tatacce. Wa qila kanu qasarina yahuruna siyaba, wani kauli an ce suna takaitawa, su suna sa fararen kaya ne kawai, ayyabiduna ha, suna mai da kayan su farare. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, sai wasu rukuni na jama'a daga bani Isra'ila suka yi imani bi Isa, da Isa. Fa sammu nasara, aka ce masu nasara. Wa kafara ta'ifatun, wani ɓangare kuma wani rukuni suka kafirce, minhum, daga cikin su. Fa baqaw ala yahudiyatihim, suka wanzu suka dawwama kan yahudancin su, kuffaran, suna kafirai. Faqtatalat ta'ifatani almu'mina wal kafira, wannan kungiyoyi guda biyu na mu'mine da na kafirai, waɗannan sun yi imani da Isa, wannan sun tsaya kan yahudiyya, sai suka yaƙi juna. Allah ya ce fa ayyadana alladhina amanu, sai muka karfafi bayan waɗannan da suka yi imani, min ta'ifatayn, daga ƙungiyoyin guda biyu, muka taimaka musu, muka yi musu ƙarfi, ala aduwihim, akan makiyansu, a ta'ifatun kafira, ƙungiya guda ta kafirai. Fa asbahu, sai mu'mine suka waye gari, almu'minuna, mu'mine suka waye gari, zahirin, su ne masu rinjaye, galibina, suka yi rinjaye, litamassukihim, saboda riƙon da suka yi, bi amrillahi, da umarnin Allah, bil jihadi wa gairihi, ta hanyar yin jihadi da sauran ayyuka na biyayya da suke ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suke ma Annabi Isa alaihi salam. Wa haka za antum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, haka nan kuke ku al'umman Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Idza jahada almu'minuna minkum alkafirina, idan mu'mine daga cikin ku suka yaki kafirai, yazharuna alaihim, za su yi rinjaye kansu, bil wa'di min Allah, da wa'adin Allah, da alƙawarin Allah asabitin, wanda yake tabbace. Wala tajid li sunnatihi tabdila, baka samun canji ga sunna Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ke sanyawa ake samun matsala shine rashin biyayya ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, da raina dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, da ɗora wasu dokoki wanda ba na Allah ba a ga su ne abin rayuwa.
Wannan shine ƙarshen wannan sura da muka taho. Yanzu sai kuma suratul Juma'a, amma malam zai kira sallah. Allah. Suratul Juma'a madaniya. Suratul Juma'a an saukar da ita a Madina, wa hiya 11 aya, tana da ayoyi 11. Mawdu'uhar ra'isi, manya daga darsin take karanta suwa, bayan, tana yin bayani ne. Annal amala bima anzalallahu, lallai aiki da abin da Allah ya saukar, yin haka nan ya ali darajatal nasa, yana daga darajar mutane. Wa tarkul amali bihi, da barin yin aiki kuma da abin da Allah ya saukar, yuzilluhum, yana kaskantar da mutane, wa yukallifuhum mushaqqa, kuma yana dora ma mutane tsanani ga rayuwa fauq al'ada, fiye da yadda suka saba, bila fa'ida, ba tare da fa'ida ba, wahalar banza su yi ta sha. Malan karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duka. Yusabbihu lillahi, suna yin tasbihi ga Allah, yunazzihu, suna tsarkake shi. Wannan kenan fi zikri ma ta galiban lil akhsar. Ambata ma da aka yi ba a ce man fi samawati birin jayar da mafi yawan masu tasbihi ne. Al-malik shine mamallaki, allazi lahu tasarrufu, wanda shine ke da tasarrufi kama sha'a, kamar yadda yaso. Al-quddus, wanda yake tsarkake, munazzihun amma la yaliqu bihi, wanda ya tsarkaka daga abin da bai dace da a danganta shi ba. Al-aziz, mabuwayi, al-hakim, mai hikima, fi mulkihi wa san'ihi, cikin abin da yake aiki da abin da yake abin mulkin shi da aikin shi. Huwa allazi ba'asa.
هو الذي بعث في الأميين رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Huwa
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Shi Allah shine wanda ya aiko da manzo a cikin jama'a al-ummiyin, ummiyai. Menene ummiyi? Al-arab su ne larabawa, wal ummi abin da ke ummiyi allazi la yaktubu wa la yaqra'u kitaban, wanda bai rubutu bai karanta rubutu, in an rubuta bai karantawa. Sifa ce wadda a gurin wanda ba annabi ba kaskanci ne, wanda bai rubutu bai karanta rubutu, amma a gurin annabi sallallahu alaihi wa sallama ummiya ɗaukaka ce. Me ya sanya Allah ya sifanta annabi sallallahu alaihi wa sallama da ummiyanci, rashin rubutu da karatu? Dan ya kare martaba alqur'ani da martaba shi annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kun sani bai rubutu bai karatu, bai da malami, ba wanda ke karantar da shi. Ya zo da littafin da ya rinjaye duniya baki ɗaya, ya rinjaye professors ko ina suke. Wannan yana karantar da Musa wannan littafin daga gurin Allah yake. Shi yasa sufa ummiyanci gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaukaka ce. To ya aiko da manzo cikin ainihin ummiyai. Wannan manzo da ya taho abin fil ummiyina a cikin manzanni, ai wala ya'rifuna shay'an, bas san kome ba min al-huda na shari'a. Rasulan manzo minhum daga cikin su kuma yato dan uwansu ne, min jinsihim min jumlatihim yana cikin jimlarsu, wa min nasbihim yana cikin nasabarsu, wa ummiyan mislahum shi ma ummi ne kamar su. Wa zalika aqrabu ila sidqihi, wannan yahi kusancin a gaskata shi fi ma jaa bihi cikin abin da ya zo da shi. Wa huwa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Ya taho ya talu alaihim ayatihi, yana tilawa ayoyin Allah akan su na alqur'ani. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su, yutahhirahum min shirki, yana tsarkake su daga shirki. Wa yahmiluha ala ma yasiruna bihi, yana ɗauka al'umma shi zuwa ga abin da suke tafiya abin akan shi, azkiya wanda suke ainihin masu kwalwa da kyawu, min haisul qa'id ta huska ka'idoji. Wa yu'allimuhum alkitaba, ya koyar da su littafin Allah na alqur'ani, wal hikmata da hikima, ma fihi abin da ke cikin min al-ahkami na hukunce hukunce. Wa in kanu min qabl, duk da kasancewa sun kasance kafin zuwan qur'ani, ai qabla maji'ihi, kafin zuwan Muhammad sallallahu alaihi wasallama da qur'ani, lafi dalalin mubin, suna cikin bata wanda yake mai mabayyani, bata wanda ya fito hili, domin wanda ke cikin jahiliya cikin bata yake mabayyani. To ba su kadai ba, wa akarina sauran mutane, adafin alal ummiyin, ana adafin su akan ummiyai, almawjudina samammi, minhum daga cikin su, wal atina minhum da masu tahowa daga cikin su, lam yalhaqu bihim, shine lamma yalhaqu bihim, wanda ba su haɗu da su ba, min fi sabiqa, a cikin ainihin gabata, wal fal da fifiko, domin ga mu ai mun kama qur'ani amma ba mu haɗu da su ba, mu ne akarina hatta kawo kanmu, wa akarina minhum hatta kawo kanmu fil Islami a cikin musulunci. Wa hadha an-nafai mustamirrun da'ima, wannan korewa abu ne mai ci gaba har dindindin. Li'anna sahaba radiyallahu anhum, saboda sahabbai Allah ya yarda da su, lam yalhaq bihim, ba wanda ke iya ruskar su, wala yusawihim, ba wanda ke daidaituwa da su fi sha'anihim a cikin su, ahadin ko da mutum ɗaya min tabi'in daga mabiya, ba mai irin darajar sahabbai, ba mai kai matsayi irin sahabbai, wala mimman ba'dihim, haka nan wanda suka taho bayan su. Wal manfi huna ghairu mutawaqqi lil husuli, abin da aka kore nan ba abin da ke faruwa ba ne wannan kenan. Allah subhanahu wata'ala ce wa huwa, shi Allah al-aziz al-hakim, mai mabuwayi ne kuma mai hikima ne fi mulkihi a cikin mulkin shi, wa sunihi da abin da yake aikatawa. Yarfa'u man yasha'u, yana daga daraja wanda ya so, bi ma sha'a da abin da ya so. Wal iktisaru ala sahaba, takaita magana da aka yi akan sahabbai, wa man ba'dahum da wanda ke bayan su, wa hum tabi'un sunni tabi'ai, kafin ya isar ya wadatar fi bayani falli sahaba, wajen bayanin falalar sahabbai, al-mab'us fihim an-nabi sallallahu alaihi wa sallama alaman adahum, waɗannan da aka aiko da annabi sallallahu alaihi wasallama suke da falala akan wanda duk ba su ba, sun yi kowa daraja. Mimman bu'isa ilaihim Ga duk wanda aka aiko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwa gare su, wa amanu bihi, suka yi imani da shi, su sani cewa darajar sahabbai tana gaban tasu. Min jami'il insi wal jin, daga dukkan aljanu da mutane, babu wanda ke da daraja irin ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar kiyama. Li'anna kulla qarnin khairin mimman yalihi, saboda kowane karni yafi alkhairi fiye da karnin da ke biye da shi baya. Duk lokacin da ya wuce ba a ƙara kamar shi. Saboda haka nan lokacin sahabbai shine lokaci mafi inganci. Zalika fadlillahi, wannan falala ce ta Allah, yu'tihi man yasha, yana ba da ita ga wanda ya so. Ya ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa man zikira ma'ahu, ya ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wa'anda aka ambata tare da shi. Wallahu dhul fadlil azim, lalle Allah shine ma abucin falala mai girma. Wa min fadlihi, yana daga falalan Allah, irshadu man yasha minan nasi, shiryar da wanda ya so shiryewa daga mutane. Wannan kenan. Fa yuwaffiqahu litiba'il huda, sai ya shiryar da mutum ya bi shiriya. Sun mai sibuhu, sannan ya bashi lada bi darajatil ula, ya bai hada shi da ainihin daraja madaukakiya fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Saboda haka yana da kyawu mutum ya gane cewa biyayya ga Alqur'ani, biyayya ga manzon da ya zo da Alqur'ani sallallahu alaihi wa sallama, shine ke daga darajar mutum duniya da lahira. Kin yi masa biyayya shi ke karya darajar mutum ya zama wulakantacce duniya da lahira. Wannan kenan. Min sharɗi Nailul ula, yana daga cikin sharaɗin samun ɗaukaka, bil ilmi wal amali bihi, ta hanyar ilimi da yin aiki da ilimi. Wa man wajada ilman, wanda duk ya samu wani ilimi, wa lam ya'mal bi muqtadahu, bai yi aiki da abin da ilimin ya tanada ai aiki da shi ba, zadahu ilmu mushaqqa, ilimi zai ƙara mashi matsaloli fil hayati, a cikin rayuwa. Wa yasiru al jahilu afdalu minhu, sai ya kasance ma jahili ya hishi daraja. Fal Yahudi, Yahudawa, lamma taraku al amala bit tawrati, yayin da suka bar yin aiki da Attaura, walam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ba su imani da Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, daraba Allahu bihim masalan, sai Allah ya buga masu wani misali, li ya'iza hadhihi al-umma, dan yayi wa'azi ga wannan al'umma su wa'azantu, an al-iktida'i bihim, kasi koyi da Yahudawa. Kullun Allah yana faɗa, kada ku yi koyi da Yahudu, ba mutanen ƙwarai ba ne ba. Sun butulce ma ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masu, kuma Allah ya tozartar da su duniya da lahira. Malam yana gwada mani lokaci yayi akan aya ta 4. Wannan misalin sai lokaci na gaba, masallazina hamilu tawrata thumma lam yahmiluha. Binda muka yi daidai, Allah shi saka mu da alkhairi. Wanda muka kuskure kuma, Allah shi gafarta mana kurakuranmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu da mu da matanmu baki ɗaya. Allah ka gafarta mana laifukanmu mu da matanmu baki ɗaya. Allah ka yahe mana. Allah ka gafarta ma uwayenmu da ubanninmu. Allah ka gafarta ma uwayenmu da ubanninmu. Allah ka gafarta ma uwayenmu da ubanninmu. Allah ka gafarta ma ƴaƴanmu da ƴan uwanmu. Allah ka gafarta ma ƴaƴanmu da ƴan uwanmu. Allah ka yahe masu laifukansu. Allah ka sanya ma zuri'anmu albarka. Allah ka sanya ma zuri'anmu albarka. Allah ka sanya ma zuri'an mu albarka. Dattawan mu maza da mata, Allah ka tsare masu imanin su da mutuncin su da lafiyarsu. Marasa lafiyan mu, Allah ka ba su lafiya. Allah ka taimaka mana. Allah ka taimaka mana. Allah ka taimaka mana. Na'am. Allah shi biya mashi buƙatar shi ta alkhairi. Masu irin wannan bukatun gaba ɗaya mu sanya kanmu ciki da duk masu wannan bukatu ɗin. Allah, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana da rahama ka da jin kanka ya Allah. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana da rahama ka da jin kanka ya Allah. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana da rahama ka da jin kanka ya Allah. Allah ka taimaka mana. Allah ka taimaka mana. Allah ka taimaka mana. Allah ka yaye mana damuwa. Allah ka yaye mana damuwa. Allah ka yaye mana damuwa. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولأزواجنا، اللهم اغفر لنا ولأزواجنا، اللهم اغفر لنا ولأزواجنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا، اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا، اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا يا أرحم الراحمين.
اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا. اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا. اللهم اغفر لإخوتنا وأخواتنا. اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا. اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا. اللهم اغفر لأبنائنا وبناتنا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا إننا تبنا إليك. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.